A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi.
Yaya? Kun saba abin da ku je nema kuwa?
Eh, yes sir. Mun duba ko ina a ciki. Eh, mun yi searching ɗin ko ina, babu komai sai dai kayan abinci. Eh.
How sure are you? Ku tabbata kun duba ko ina da ina, domin lalle na tabbata akwai kaya a ciki. All right, withdraw.
Okay sir. Yes sir.
Abale, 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 mai sa gayu su ware. Abale, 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 mai sa gayu su ware. Wuri kowa ya masa, ga damisa kowa ya kusa, abale ku tare wasu za su rasa, ku kasa ku tsare abale a sama. Kayi gaba ba wasa, kayi sama sun kasa, yara aka bar su da yin wasa, manya ba sa'insa. Abale, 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 mai sa gayu su ware. Abale, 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 mai sa gayu su ware. Wuri kowa ya masa, ga damisa kowa ya kusa, abale ku tare wasu za su rasa, ku kasa ku tsare abale a sama.
Number 7, number 7.
The MTN number you have dialed is not reachable at the moment.
Not reachable kuma. Bari in kira number 9.
The MTN number you're trying to call is currently switched off.
Switch off. Bari in kira ɗan basi.
Daman an ce mutuwar wani tashin wani. Allah ya ji kan ɗan Amadu.
Amin.
Wato da ba dan za a ce ne mummunar addu'a ba. Ko? Da na faɗi cewar duk wanda aka hana jin daɗi a doron duniya, to Ubangiji Allah ya kashe shi kowaye.
Amin.
Kuna ji na? Za mu yi zama da ku na amana. A kowane abubuwa nawa zan sa ku a ciki. Don haka za mu yi tafiya da ku wanda kowanne daga cikinku yana da percentage.
Ni kan da zan samu yadda nake so ma da ka killace ni ne ma to.
Idan bata kai ba, ni na san tsari na ya kai.
Kai, kai, kai.
Ga ba kuma magana aure muke ba, magana muke ta kasuwanni, kai ka sani.
Ola! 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 Kutumar Ola! Ola! Ola!
Eh, mai gida! Mai gida gani.
Ola, me kake shiryawa a kaina?
Ni kuma in shirya abu a kanka, ka watsi, bai yi ba, ni da kai darniya zan in maka wani abu mai gida. Ba abin da na ma, me ya faru?
Wasu abubuwa nake gani haka suna zuwa min lokaci zuwa lokaci da daddare da waye da sauransu.
Ka watse da su oga, miyagu ne.
To kana ɗaya daga ciki. Munafiki kai nake gani. Kai nake gani. Me kake shiryawa a kaina?
A'a mai gida, ni da kai darne ba haka ba za ta faru ba. Kana ƙaunata ina ƙaunar ka, ya zan ci amanar ka ba wannan gado ɗin.
Barin karanta ma. Ka riƙe wannan abubuwan guda uku. Ka iya takunka.
Ɗaya.
Ka iya sabgarka.
Biyu.
Ka kiyaye kanka.
Uku.
Ka fita daga harkata.
Huɗu.
Ba ni ba kai.
A'a, ba wannan gado ɗin. Ni ba ni ba kai.
Eh, ba ni ba kai.
A'a mai gida, kar ka faɗi wannan gado ɗin. Ya za yi ni da nake kulan maka da abubuwa ka ce wai ba ni ba kai?
Ina nufin ba kai, sabgogina da nake yi da Allah da kake sa min ido duk inda naje sai na ganka. Har bacci, a cikin bacci ka dinga biyo ni.
To mai gida, ka watse da wannan gado ɗin, ba dar ba ne. Ina goga ma da rabbana ba wahala, ni da kai joni.
Ina jiye ma duniya ne Ola, ka ci amana ta ba daɗi za ka ji ba. Na rantse da Allah ka ci amana ta sai na kawo ƙarshen ka. Hai. To wannan yaron, wannan mafarkin me yake nufi kenan? What? In ba sai dai na mutu ba Allah ya tsina da na zauna ƙarƙashin yaron nan. Kai?
Ko me ke faruwa ne? Daga switch off sai not reachable sai kuma ba a ɗagawa. Bare ya ta mu ka ɗan ƙara gudu don Allah.
Kuma za ta amshi roƙona ta ba da belin waɗanda nake karewa kamun zama na gaba. Na mau godiya mai girma mai shari'a.
Objection, my lord. Ina mai inkarin buƙatar lauyan wanda ake zargi. Duba da har yanzu 'yan sanda ba su gama gurfanar da bincikensu a gaban kotu ba. Da wannan nake neman kotu da ta yi watsi da buƙatar lauyan wanda ake zargi. Sannan kuma kotu ta ci gaba da riƙe waɗanda ake zargi. Ina neman kuma kotu da ta ba da dama a ɗage wannan zama zuwa zama na gaba domin a ba wa 'yan sanda damar ƙarasa bincikensu. Na gode ya mai shari'a.
Na gode ya mai shari'a.
Duba da roƙon da lauyan gwamnati ya yi domin ba wa 'yan sanda damar ƙarasa bincike, kotu ta ɗage wannan zama har zuwa ranar 3 ga wannan wata. Sannan kuma kotu ta bayar da umarnin da a ci gaba da tsare waɗanda ake zargi a gidan gyaran hali.
Welcome to a unique place where body and mind will find real solace. An ideal place for relaxation and escape from daily routines. Fully furnished air-conditioned rooms along with the utmost comfort of our guests. A sweet escape from a busy lifestyle. Luxury close to nature. Rayhan Hotels, Plot 27/28 of Zaria Road, Kano.
Siyan data da kuma masu sai da data. To an zo muku da wani sabon kamfani na sai da data da suka zo, wanda albishirin da nake muku shine samun data cikin sauƙi ya zo muku, kuma ku sai data ingantacciya. 1 gig suna ba da ita ta MTN akan naira 220 tak. Itel kuma suna ba da ita akan naira 240, wanda idan harkar sai da data kake za su baka akan naira 220, za ka siya akan naira 300. Kaga kana da riban naira 80. Idan kuma kai siya za ka dinga yi domin kanka, kai ma akan farashin nan za su baka akan naira 220. Ta Itel su baku ita akan naira 300. Wannan ba wani kamfani ba ne illa Amnet Data. Amnet Data yana da app akan Play Store. Sannan kuma za ku iya sau za ku masu iPhone irin wannan kenan iPhone za ku dinga iya shiga ta Safari ta browser. Mun sa muku link ɗin yana ƙasan wannan bidiyon. Duk mai buƙata sai ya hanzarta ya je ya rijista da wannan sabon kamfani na Amnet Data. Za ka iya
Aure na neman ya gagare ni. Yanzu a ce Umma, duk yan uwan abban ba wanda zai waiwayo duba yaya muke rayuwa ko kuma ya taimaki rayuwar da halin da muke ciki. Ba mai waiwayan mu ko ɗaya.
Haba Rukayya, mace ai ba ta kwantai a rayuwarta. Babu abin da zai hana ki aure. Duk wanda kika ga yanzu ya zo bai aure ki ba, dama Allah bai rubuta mijinki ba ne, kuma insha Allahu za ki aure. Ki kwantar da hankalinki.
Kuma to mu je gurin babana mana.
Wani babanka, Ahmad?
Babana wanda ya siya min keke.
Allah sarki, malam?
Eh, shi.
To, ai Ahmad abin ne yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Amma ba komai.
Kuma mu je mana, wataƙila zai iya mana wani abu.
Insha Allahu za mu gwada ɗin. Yanzu za ka kai mu gidan yau? To mu shirya.
Mu je yanzu ne ma.
Ba matsala insha Allahu.
Bari in ɗauko in shirya mu.
A duniya, a duniya, a duniya, a duniya.
Wa alaikum salam.
Barka.
Barka ka dai. Ba gajiya, sannu. Yawwa. Kuɗi za a sa miki ko za ki karɓa ne?
Ina zuwa.
To.
Hello?
Hello?
Eh, ga na zo gurin mai POS ɗin.
Okay, Tom.
Yau gashi.
Salamu alaikum.
Akwai dai kuɗi sosai a hannunka ko?
Eh, kamar nawa kake so?
Zan tura mata da account number. Za ta baka. Za ka tura naira 500,000 a ciki. Za ta baka kuɗin.
To charges ɗin kuma fa? Ok, gaba ɗaya?
Kenan ba ta wayar.
To ba damuwa.
Ga account number nan zan turo sai ki bashi. Zan sa a tura miki kuɗin.
Kawo account ɗin. Okay.
Yes, sun shigo.
Ah, ga shi. Yawa.
Ana ka ɗan haɗo mini ɗan 500.
Ɗan 500. Ok, to ka kuɗin.
Wane kuɗi?
Baiwa Allah. Ke fa kika zo kika sa na tura wa mutum kuɗi. Ya ce har charges ɗin ke zaki bayar. Kuma yanzu kina tambaya ta haɗa miki da yan 500 biyar. Hajjaji kenan.
Don Allah malam tsaya. Ta yaya zai ce zai turo 50,000 ka bani, kuma yanzu kana magana wai in baka kuɗi, wani kuɗi zan baka?
Ya turo 50,000 baki? Ke tsaya. Ban fahimce ki ba. Kin bani account yanzu na tura kuɗi naira 500,000. Kuma yanzu ke kin zo kina requesting in baki 50,000. Da Allah ban gane ba, yi min wayar da ni, yi min gwari-gwari yanda zan gane.
Wai don Allah malam, wani kuɗi zan baka? Ta ya za a zo a tura min kuɗi kai kuma ka ce ba za ka bani kuɗi ba, wani zan baka?
Tsaya da Allah saurara. Nan fa ba gurin wasa bane. Ni ba haka muka yi da shi ba, cewa yayi in tura 500,000, magana fa ake ta naira 500,000. Na tura 500,000 ya ce za ki bayar. Fara bani wancan 500 ɗin da ya ce za ki bayar. Har charges ya ce gaba ɗaya ke za ki haɗa ki bayar. Yanzu za ki dinga gaya min wayan baki 50,000 tuko. Fara bani wancan da na tura tuko.
Ni? Ni zan baka 500,000?
Ke fa kika gaya min yayanki ne, kika ɗan da shi muka yi magana a wayarki. Ya ce in tura kuɗin nan zai turo, ke kika bani account ɗin da aka turo kuɗin nan. Sannan ya ce gaba ɗaya har charges ɗin gaba ɗaya ke za ki haɗa ki bayar. Kuma yanzu kina gaya min wani.
Don Allah malam dakata, ni na gaji da wannan abun nan naka, bari in kira shi, bari in kira shi.
The MTN number you're trying to call is currently switched off.
Alhikima Islamic Medicine. Muna gode wa Allah bisa irin ɗaukaka darajarmu da ya yi wajen warkar da cututtukan da suke damun al'umma. Ina farin cikin gabatarwa da al'umma wannan ingantaccen magani daga cibiyar Alhikima. Al'umma da dama suna fama da matsala ta ciwon sanyi wanda yake haifar musu da larurori kala-kala, har ma yana iya sawa su kasa samun haihuwa. Wannan cibiya ta Alhikima ta ƙirƙiri wannan magani ne domin yaƙar matsalar sanyi kowanne iri ne. Za a iya samun wannan magani a babban reshenmu da yake Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma a birnin Maiduguri muna nan a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da ofis na DSTV, ko kuma Jamhuriyar Nijar. Ba a samun magungunan cibiyar Alhikima a ko'ina sai a inda rassanmu suke, ko kuma ka kira lambobin wayarmu. Ni Abdullahi Alhikima ina godiya ga masoyana na faɗin duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za ta shigo Alhikima, za a yi ma gwargwadon bayani kan mafita, ɗan uwa shigo Alhikima don ka samu canji har a gida kan zamo gwani. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadani.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka sa ko ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Kina nan gurin a zaune shine kika bar ni a sama ni kadai?
Ka kira zai mana ta tashe ka.
Wallahi yarinyar nan Zaliha ma kira ce.
Makinci ya kai wannan?
Aiki nake maka ba mauda na zo yi wajen ka.
Ba a gani na babu appointment.
Ko ka manta magana aure ce yanzu a gaban mu? Sai na koya wa matarka hankali da kai kanka.
Take ban min gida.
Ƙarya kake yi Sadiq wallahi. Kuma ka sani cewar sai na lalata aurenka. Gara da ni da kai mu dawo rayuwar da muka yi a baya wallahi.
Ahmad, wai me yasa maza ku kamar balbela kuke? Gaba ɗaya ba a gane inda kuka dosa a rayuwarku.
To te akai na zama matsalar ki?
Ta ya
Kana ƙoƙarin yakice ni daga jikinka, sannan ka ce ba damuwa ta ba.
Idan baki da labari na, ki je a baki labari. Sanda ne bariki ba a haifi ƙananun ƙwari irin ki ba.
Dakata, malama.
Idan baki sani ba, ki je a baki labari na.
To yanzu me yake so na faɗa miki ki yadda?
Wace ce Zaliha?
Ni ce Zaliha.
Ta'awa juna kada ku yarda.
Ina labarin goga ne.
Yanzu lallaɓa za mu samu mu kashe wannan aure.
Yaya ake ciki ne?
Insha Allah ina ganin tsigiyan auren nan zai tsinke.
Ina da account number ki already.
Goga, sai na ga alert kenan.
A tare da murna komai wuya ku tabbata kun rayu da juna.
Kun gane wannan fuskar?
Ban da wata alaka da ke.
Kada ku kafawa juna.
Na ga illar auren yar bariki a rayuwata ta duniya.
Kullum a gidana cikin rigima nake da tashin hankali.
Ina son mutane irin ku masu taurin kai. A wurina na fi samun daman buga su da ƙasa ba tare da sun ankara ba.
Kada ku yarda.
Muna ɗinki da wannan.
Ya ma alƙawarin aure zai auren, daga baya kuma sai na ji labarin ya auri wata.
Ni kenan yaudara ta kike yi kenan.
Wallahi tallahi na sassaba mata kamar.
Ka dalla gafara, ka manta tijara ta.
Ke tallaci min shiru.
Ka ba sweetheart.
Idan ba sai kin biya ni duk kuɗi.
Dan Allah sweetheart, a bar wannan ma.
Kut dan wahala.
Ahmed ne nake so ya saki matar shi ya aure ni.
Zan maki aiki, amma ki tabbata alhakin yana kanki, kin yadda?
Sweetheart, daman za ka iya saka masoyiyarka a cikin sel.
Wa kika yi saving number sa da wannan suna?
Uhu. Yanzu nan ta kira ni take gaya min cewa ya sake ta saki uku.
Da gaske ke yi? Ga
Ciniki ya fada. Na ci kuɗin goga.
Waye kuma goga?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Uku sau uku, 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 uku. Sanarwa ta gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga duk wani makallacin shirin fim ɗin Uku Sau Uku. Ku biyo mu don jin wannan sanarwa mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, ku mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun saki shirye-shiryenmu za a muku alamar sanarwa. Kamar yadda kuka sani kuma kuke ji, shirin fim ɗin Uku Sau Uku shiri ne da ake saka muku shi a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a kan tashar nan da kuke gani, kuma ita kawai za ku ci gaba da ganin wannan shiri na fim ɗin a duniya. Shiri ne da kan ilmantar, ya nishaɗantar kuma ya faɗakantar da masu sauraro. Shi sa a kodayaushe muke muku duk wata sanarwa ta shirin fina-finan Kannywood baki ɗaya. Mun gode da bibiyarmu da kuke a koda wane lokaci. Da fatan kuna jin daɗin wannan sanarwa tamu mai muke muku mai matuƙar muhimmanci. Ku ci gaba da yi mana liking, comment da kuma subscribing. Ta nan ne da zarar mun dawo ɗora shirye-shiryenmu duk za a yi muku alamar sanarwa.